Wa qad banahu Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim Khalilullah, badadayin Allah, shi ya gina wannan ɗaki na Ka'aba, ma'ana ya reforming ɗin gininsa. Dama akwai ɗakin, to amma sai ɗakin ya rushe ta silar ko sanadiyar wani abu. To sai Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya sake jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud. Allah ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim inda ɗakin Ka'aba yake, kuma ya umarce shi ya jaddada ginin ɗakin, ya ɗaga harsashen ginin. Wama zala mu'azzaman mukarraman mahjujan. Ɗakin Ka'aba bai gushe ba wurin girmamawa ko abin girmamawa. Ɗakin Ka'aba bai gushe ba, yana nan matsayin abin girmamawa, abin karramawa wanda ake ziyararsa. Munzu buniya, tun daga lokacin da aka gina shi, hatta yafsuda zaman, ba za a daina zuwa ɗakin Ka'aba ba ana ibada a wurin har sai lokacin da zamani zai ɓace, ƙarshen duniya zai zo, ɗabi'u da halaye na mutane za su bar Allah gaba ɗaya. Wa yadhhab al-iman, sai an waye gari babu imani, to a lokacin za a daina zuwa wannan ɗaki. Fama dama ad-dinu qa'iman, ma damar dai addinin musulunci na wanzuwa, faqad ja'alahu Allahu mathabatan lin-nasi wa amnan. To Allah ya riga ya saka ɗakin Ka'aba ya zamanto wani wuri ne da mutane suke da shauƙi na zuwa wajen, su sake komawa, su sake komawa, su sake komawa. Kuma wuri ne wanda yake amnan, wuri ne da ke amintar da mutum in ya zo wajen, wuri ne na aminci, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Ai mathabatan lin-nas shine wurin da mutum zai ji ya taɓa zuwa amma kuma yana so ya koma, yana so ya ƙara komawa, yana so ya ƙara komawa. Waja al-islamu, sai musulunci ya zo, fazada min ta'zimihi wa taqdisi, sai ya ƙara girmama ɗakin Ka'aba, ya ƙara nuna matsayinsa da tsarkake shi. Wa qad hamahu Allahu min kulli mu'tad, Allah ya tsare ɗakin Ka'aba daga dukkan wani ɗan ta'adda. Wa akbaru dalil, mafi girman dalili da ke nuna yadda Allah ya bawa ɗakin Ka'aba kariya, qissatu ashabil fil al-mashhura, qissar Abarahata, qissar ashabul fil wadda take mashhuriya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wal mujawaratu fihi min afdalil ibadat, maƙwabtaka da ɗakin Ka'aba na daga cikin mafi falalar ayyukan ibada, liman ruziqa listiqama, ga wanda aka azurta shi da tabbatuwa, wanda ya samu damar zuwa wajen kuma ya tsaya a wajen kuma yayi abin da ya dace. Domin akwai wa'inda za ka ga sun je, su ma ba larabawan ba ne, amma kuma ba da an gama aikin hajji din ko an gama umara din shikenan kuma za su kama harkokinsu, ko su ta saye-saye, ko su dinga yawace-yawace, su je Jidda, su je kaza, su je kaza, su je kaza. Ba za su mayar da hankali su ayyukan ibada din yadda ya dace ba. Li'anna al'amala indahu mudha'afun ila 100,000 dhi'f.
Aikin ibada a wannan masallaci akan ninninka sa har zuwa ninki 1000. In kai sallah ɗaya, ninki 100,000. Idan kai sallah ɗaya a masallacin Ka'aba, Alharamul Makki, tana daidai da sallah 100,000 a wani masallacin da ba shi. To amma wani ba ruwansa. Shi yasa magabata za ka ga da yawa sun rubuta littafai suna mujawara da ɗakin Ka'aba saboda sanin falalar wajen. Kama annal ma'asi indahu wa fi, kamar yadda kuma aikin zunubi da sabo a masallacin Ka'aba, a cikinsa ko a kewayensa, a cikin harami, wato mughalladatun li hurmatil makan, li hurmatil makan, wato mughalladatun li hurmatil makan, abu ne wanda yake an kausa, abun kausasa wato harshe a kansa saboda matsayin wajen. To haka kuma kamar yadda lada take da yawa ga raɓasa ga wanda ya ibada a wajen, to haka kuma zunubi mai yawa ga wanda ya saba wa Allah a wajen. Allah ta'ala ya ce wa man yurida fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Wanda yayi nufin ilhadi ko aikata wani aikin sabo a wannan wuri na ɗakin Ka'aba, Allah ta'ala ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai radadi. Malamai suka ce kai niyyar aikatawa ma sai an rubuta ma zunubi, ballantana kuma ka aikata. To kuma a haka ake biya ma wa'insu kuɗin jirgi, a yi masu biza, a yi masu accommodation da komai don su je ɗakin Ka'aba su saba wa Allah. Akwai mutanen da boka ko malamin tsibbo zai ba da umarni ga wani mutum da ke son samun biyan wata buƙata, ya ce ba za ka samu kaza ba sai an je ƙasa mai tsarki ana kallon ɗakin Ka'aba an yi kaza. Ƙeƙashewar zuciyar mutane ta kai ga akwai mutanen da za a iya ɗaukar su a kai su a kama masu hotel a nan kusa da harami, irin su wannan clock tower ɗin, kaga ai yana kusa da harami da sauransu, ko yana kusa da Ka'aba, amma a nan za a kama masu kuma a nan za su riƙa saba ma Allah, ko a ce sai sun yi zina a wajen, ko a ce ma sai sun yi liwati a wajen. Kai akwai wanda idan malamin tsibba ko boka ya tumbatsa sai ya ce dole ma suna kallon ɗakin Ka'aba suna aikata wannan alfashi, sannan buƙata za ta biya. Kuma a haka za su yi su dawo saboda haƙuri na Ubangiji. Inna rabbaka labil mirsad. Kaga wajen da aka ce niyya ma ta aikatawa, to yaya? Da kuma kai ka san da yake Allah ya fi kowa sanin ɗan adam, ka kalli yadda ake ɗawafi, ba rarrabewa ake ba maza da mata ko? To ka ɗauka babu irin wannan dokokin, ai kai ka san akwai matsala ko? To amma idan ka san wa'innan ladubba ɗin, ko ɗawafin ake yi, dole za ka yi controlling ɗin duk wani son zuciyarka don ka samu ka rabu da Allah lami lafiya ko? Domin in ba haka ba, idan mata ne ba irin wanda ba za ka gani ba, wanda suka fi kowa kyawun halitta ɗin in Larabawa ne ɗan kowace duniya ga su daban-daban. To amma saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ya auna imanin mutane, ya ga kuma tabbatuwarsu, sai aka sanya wayannan ƙa'idoji da dokoki. Malam ya ce razaqana Allahu al-amala as-salih al-mardiyya wajhahu al-karim. Allah ya azurta mu da aiki nagari wanda zai datar da Allah. Wajannabana az-zayga wad-dalala wal-mihana wal-fitana. Allah ya nisantar da mu daga zamiya da zalla da bata da mihan, a jarabawoyi da kuma alfitan, Ma dai jarabawa ne.